To shi yanzu mun yi magana akan kafirci, domin dama mun ce akwai abubuwan da suke fidda mutum daga musulunci. Idan mutum ya kafirci, ya fita daga musulunci. Kafirci na itikadi, kamar irin wanda muka bada misali. To menene kuma yake fidda mutum a musulunci? Akwai kuma shirka. Wa huwa arba'atu anwa kama zakara zalika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wa hiya shirku du'a. Shirka na addu'a shi ma yana fidda mutum daga musulunci. Shirka na addu'a, ka roƙi wani ba Allah ba, roƙo na kai ne kamar shi ke bayarwa, shi ke hanawa, matsayi ne na Allah tabaraka wa ta'ala. To duk wanda ya yi roƙo, ba ka zo ka ce wani a ba ni bashi ba, ko ka zo ka ce wani ba ni kaza ba, ko wani ina so ka taimaka mana, a'a, roƙo na casan shi ne zai baka, shi zai hana ka, wa iyaz billahi. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina. Idan suka hau jirgi, lahuddin, falamma najjahum ila albarri idza hum yushrikun. In suka hau jirgi na kwale-kwale sai su kirayi Allah, Allahn gaskiya sun sani. Dan lokacin jirgi yana tangal-tangal, ana ganin ko zai faɗi ko zai kibar. Saboda haka sai a mai da addu'a zuwa ga Allah. Mushrikai kenan. Yayin da Allah ya kuɓutar da su daga wannan ruwan, suka taka ƙasa, suka ji suna kan ƙasa ba cikin ruwa ba, sai su koma shirkansu kenan, sai su koma kiran wani ba Allah ba. To kaga wannan shirka ne na itikadi. Saboda haka waɗannan mutane ne wanda ke mushrikai. Sai kuma shirkun niyya wal qasd, shirka na can cikin zuci da kuma wato niyya. Allah tabaraka wa ta'ala ce man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk wadda yake son wato ƙawa ta duniya, ba Allah yake nufi ba, duniya kawai ke so, duniya kawai. To Allah ta'ala ce za mu bashi a nan abinda Allah ta'ala ga dama zai baka in ya ga dama, kuma a lokacin da ya ga dama. To wa'ancaninka wanda aka biya su a nan ba su da komai a lahira sai wutan jahannama. Ayyukansu kuma an riga an rusa shi, duka ɓatacce ne. Saboda me? Saboda daman niyyar su mummuna ce, babu Allah a ciki. Duk abin da yake can cikin kirazansu babu Allah, gaba ɗaya ba Allah, duniya kawai. Yan duniya kenan, yan son duniya. Ka san akwai wannan aƙida ta cewa ma kawai banda duniya ma babu ko'ina. Wanda ya samu a nan ya samu ya more, wadda kuma ya bari bai samu ba ya wahala kawai, babu ko ba lahira. Shi ma nau'i ne na shirka wadda ke shirka ce ta aƙida. Akwai kuma na uku, shirku ta'a, wato shirka ce ta biyayya. Ittakhadhu ahbarahum wa rubanahum arbaban min dunillah. Sun riƙi malamansu da masu ibadansu wato abun bauta kuma bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan girmamawa ne ga masu ilimi, ga masu bauta, mabiyansu sai su bar Allah su riƙe su, su yi ta masu biyayya, ko da wannan biyayyan akan halaka ne, ko da wannan biyayyan akan shirka ne. To a ƙungiyoyin musulmai ma ana samun haka. Kaga mutum yana ta bin wani har abun ya kai ga ya ba ma wannan ɗin matsayi na Allah tabaraka wa ta'ala, har ma ya kai ga yana ganin shi wannan yana ma iya bashi lahira, wa iyaz billahi. To wannan shirka ne na biyayya. A musulunci akwai biyayya ga na gaba, akwai biyayya ga malamai, akwai biyayya ga masu shekaru, akwai biyayya ga shugabanni. Amma wannan biyayyan kar ya zamanto ya kai mutum ga shirka, Ya kai mutum ga bawa wadda kake wa biyayya matsayin Allah tabaraka wa ta'ala. Ba a yadda ba, ba a yadda ba. Ko iyaye ne suka nemi a ba su matsayi na Allah tabaraka wa ta'ala, ba za a ba su. To kuma akwai shirka na huɗu, kamar yadda malam ya bayani, ya ce shirkul mahabba, wadda shi ne yake da kai tsaye alaƙa da alwala wal bara. So idan kana biye da mu a wannan shiri, za ka yi ta jin muna ta maimaita alwala walbara, alwala walbara, so da ƙi. Wadda shi alwala girman ma'anarsa ta wuce kaɗai so. Domin da an ce wa mutum so, sai so tunanin soyayya. A'a, wato akwai girmamawa a cikinsa, akwai ɗaukaka mutum a cikinsa, akwai kuma wato ainihin matsayin girmansa, duka ya dunkule a cikin abin da ake cewa alwala, wanda wasu suna gani ana cewa jibanta. To so shi ma shirka yana shiga cikinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wasu mutane za ka samu suna riƙan wani Allah ba Allah ɗin ba, su riƙe su abun bauta, suna son su kamar son Allah. Kamar yadda ya kamata ka so Allah, su haka suke son wa'annan mutanen. To wannan ba daidai ba ne, ana faɗawa shirka na itikadi, ba shirka na aiki ba. Ta yaya? Saboda ai so wani abu ne a zuci. Kana son matanka, na'am, wannan daidai ne. Kina son mijinki, na'am, daidai ne. Kana son ɗanka, eh, na'am, daidai ne. Kana son babanka, daidai ne. Kana son makwabcinka, daidai. Kana duk so ne wanda shari'a ta yadda a yi. Amma ka so Allah tabaraka wa ta'ala fiye da kowa, sa'an nan ka so Rasulullahi sallallahu fiye da kanka, fiye da iyalanka. In baka samu wannan ba, to imaninka bai cika ba. To kuma duk lokacin da ka ba ma wani son da ya kamata ka ba ma Allah, har ya kai ga wannan son ya makantar da kai, Allah yana gefe, manzo yana gefe, to babu shakka ka shiga wato ainihin cikin aƙida. Domin wannan abu a zuci ne, ba aiki ne ba. Duk ayyukan zuci aiki ne, ko da ba wai ka aikata su ne daga ba, a zuciya ta aikata wannan aikin, zuciya ta yarda da wannan soyayya, ka ƙure mata lamban su akan wannan, to babu shakka yana kai ka ga shirka. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani masu tsananin so ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga a wannan shiri na yau mun yi bayani akan kafirci da dangoginsa, nau'o'insa. Sa'an nan shi ma shirka mun yi bayaninsa. Kenan musulmi yana iya fita daga musulunci idan ya yi wannan kafircin ko ya yi wannan shirkan. Sa'an nan abu na uku, idan ya yi munafurci, shi ma yana iya fita daga musulunci. Shi ma nifaq, kamar yadda muka yi ta bayyana munafukai na aƙida, su ma sun fita daga musulunci. Wa hadha huwa nifaqul akbar. Akwai nifaqul akbar. Wa fihi yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa akan wannan shirkul akbar ɗin, wannan nifaqul akbar. Domin mun riga mai bayanin shirkul akbar ɗazu, mun kuma bayanin wato ainihin mun yi bayanin alkufur na itikadi, mun kuma bayanin ashirku na itikadi. To shi ma nifaq haka. Shaykhul Islam ya ce wan nifaqu minhu ma huwa akbar. Shi ma wato shi munafurcin nan, shi ma akwai wanda yake babba ne, mafi girma. Ya kunu sahibu fi darkil asfali minan nar, wanda yake da irin wannan munafurcin zai dawwama ne a can ƙasa, a wutan ma yana ƙasa, yana ƙasan kafirai. Ka nifaqu Abdullahi bin Ubay, kamar irin munafurcin da Abdullahi dan Ubay yayi wa gairihi da ire-irensu tun a zamanin Rasulullahi sallallahu bi an yadhhar Takdhibur rasul, har bayyana ƙaryata Annabi sallallahu alaihi yake a fili. Wannan munafurcin ya kai koli. Wa juhudihi ba'd ma ja'a bihi, da kuma jayayya da yawa daga cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo da shi, aw ba'd, ko shashinsa, aw adamu itiqadi wujub ittiba, ko kuma wato ainihin itiqadi na ƙin biyayya ga manzo sallallahu. Duk wannan yana iya kai mutum ga mafi girman munafurci. Wa nahu zalika mimma la yakunu sahibahu illa aduwwan lillahi wa rasulihi. Da irin wa'annan manya-manya wanda mutum yana iya yi, mutum ya kyamaci Annabi, mutum bai san Annabi, duk wannan yana iya kai mutum ga mene? Ga wato ainihin mafi girman munafurci wadda ke nuna ƙiyayya ga Allah, wadda ke nuna ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhu ma huwa nifaq asgar wa huwa riya. Akwai kuma ana samun ƙaramin wato ainihin munafurci wanda shine riya. Wa qad sabaqa alaihi al-kalam, tuntuni mun yi bayani akan wannan a lokacin da ya gabata baya a cikin wannan darussa namu na alwala walbara. Yan uwa masu girma, wannan abubuwan da muka ambata guda uku, da kufur itikadi, da shirkun itikadi, da nifaqun itikadi, duk suna fidda mutum daga musulunci, suna fidda mutum daga musulunci. Hakanan kuma a ridda, abu na huɗu kenan, ridda. Akwai ridda a musulunci. Mutum yana musulmi ya fita saboda ya yi wani abin da ya warware wannan kalma ta la ilaha illallah. Fa fi al-kufru badal iman, faman qala al-kufru aw fa'alahu aw radiya bihi mukhtaran kafar. Bayan mutum ya musulunta yana iya kafirta idan ya yadda da wani abu na kafirci, ko ya aikata wani abu na kafirci, ko ya rungumi aƙidar kafirai, to shi ma yana iya kafirta. Kar ka ce dan ka ce la ilaha illallah, ai an ce a wannan darasin na wala wal bara duk wanda ya ce la ilaha illallah haka ne. Duk wanda ya ce la ilaha illallah musulmi ne idan bai warware kalmar ba. Kuma kai kar kai ta zato cewa ya warware, a kai ba a saka ba. Amma shi yasa Allah ta'ala ce man yartad minkum an dinihi, duk wanda ya ridda a cikin ku daga barin addininsa, kina ana barin addinin, fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin alal mu'minin aizzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Allah ta'ala ce duk wanda ya ridda ya bar addinin musulunci, ana magana ne da musulmin da yake ciki, ba wanda bai shigo ba. To mutum yana iya mutuwa a kafiri. To Allah ta'ala ce fa kar ka ma wani wato ainihin a zaci kai wata tsiya ce dan ka bar musulunci. Kai ba wata tsiya ce ba in ka bar musulunci. Babu abin da ya da musulunci. Musulunci yana nan daren. Allah ta'ala ce sai mu tada waɗansu kuma waɗanda suke son Allah, Allah ma yana son su, masu ƙanƙan da kai wa muminai, masu izza ga kafirai. To shi yasa ba wai dan an ce a ka musulunta, ka shiga musulunci, to shikenan sai kai abin da ka ga dama, sai ka faɗi abin da ka ga dama, sai kuma wato ainihin kai itikadin da ka ga dama. In an tambaye ka sai ka ce ai ka ce la ilaha illallah. A'a, a'a, munafukai su ma suna faɗin la ilaha illallah. Hasali munafukai su ma suna sallah. Kai munafiki har hajji yana iya zuwa, amma tun da can cikin zuciyarsa bai yadda ba. To kai da ka yadda yanzu, daga baya kuma ka zo ka warware yaddanka, ka ce ka fasa, to ka yi ridda. Ai kamar alwala ne. Idan mutum yana zaune yana iya kasancewa bai da alwala. Kana ya samu wanda shi ba musulmi ba ne, ba ruwansa, lakum dinakum waliyad, yana da addinin sa, muna da addini, ba matsala. To wanda bai da alwala sai ya zo ya yi alwala, kaga anan akwai bambanci tsakaninsa da wadda bai yi alwala ba. Akwai bambanci.
Tsakaninsa da wanda bai alwala ba. To shikenan, ya ƙara alwalan, sai kuma ya hutu, ya yi tusa, ya dawo kamar yadda yake, bayi da alwala yanzu don alwalan ta warware. Shi sa dan kana musulmi ka shigo da kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu kamar wanda ya alwala, sai kuma wannan wanda ya tusa alwala ta warware. Haka nan wanda ya rusa la ilaha illallah, ya rusa ta ko da kafirci wanda muka yi bayani ɗaya daga cikin dangogin nan guda huɗu, ko kuma ya rusa ta da munafurci, ko kuma ya rusa ta da shirka, ko kuma ya rusa ta da ridda. Duk kana mutum yana iya rusa musuluncinsa da kowanne daga ciki. Akwai kafirai tsantsa, akwai mushrikai tsantsa, akwai munafukai tsantsa, akwai kuma musulmai wanda sun yi ridda, duk ana samu. To muhimmancin wannan babi na alwala wal bara shine za ka samu wato ainihin fahimta na cewa duk musulmi yana da haƙƙin alwala, yana da haƙƙin alwala, domin za ku yi sallah tare, za ku yi azumi tare, za ku yi hajji tare, za ku ba da zakka tare, za ku karanta alkur'ani tare, za ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu tare. Duk komai naku yana nan ko ba kwa kusa. Musulmin da yake America, musulmin da yake Najeriya, abu guda ya haɗa su, iri guda. Wani lokaci ma za su yi ne a lokaci guda, ko da ko yana nesa. To saboda haka akwai danƙon zumunci na alwala. Wanda kuma ya ce shi gumaka zai bautawa, wanda ce shi bai yarda da Allah ba, ba ma Allah gaba ɗaya, wai billahi, wanda ce shi ba mala'iku, ba littafai, ba manzanni, babu wani abu na abin da ka dama shi za ka yi. To dan uwa mai girma, wannan yana tare da albara. Albara tafiya ku ba iri ɗaya ce ba, maganan ku ba za ta zama ɗaya ba, kasuwancin kuma ba za ta zama ba yadda yake haka za ka yi ba. Kai kana da ƙa'idodi a kasuwancinka, kana da ƙa'idodi a ofis ɗinka, ba za ka yi zalunci ba, ba za ka ci amana ba, ba za ka rena mutane ba, ba za ka tauye haƙƙinsu ba. Saboda me? Kana da ƙa'idodin da kake bi. Shi tayu bayi da, kaga dole za a rabu. Shi sa wannan alwala wal bara dole ne, dole musulmi ya yarda da wannan ƙa'ida, sa'an nan ya bi ta. Wa'annan bayanan da ake duka ana yin su ne domin musulmi ya nutsu ya gane ina ne yake da cikakken fahimta, ina ne kuma yake da gurguwar fahimta, domin ya gyara. Muna fata, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya sanya mu gabaki ɗaya cikin waɗanda suke fahimtan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cika da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu. Sai saduwa na gaba insha Allah a wannan shiri na alwala walbara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.